Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da babban sirri, mun zo muku da babban laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan kasuwa maza da mata, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwarka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwanci, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin, za ka ga buɗi a harkar kasuwancinka bi iznillahi ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibi na kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin, za ki ga buɗi a harkar kasuwancinki bi iznillahi ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na 'yan kasuwa. Dukkan ɗan kasuwa namiji da kake yin harkar kasuwanci, kana saye da sayarwa, idan kana so Allah ya maka buɗi a harkar kasuwancinka, idan kana so Allah ya maka nasibi na kasuwa, idan kana so Allah ya maka farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ka yi amfani da wannan sirrin. Allah zai maka buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanka na cire da siyayya, supermarket ɗinka, restaurant ɗinka, inda kake sayar da motoci, inda kake sayar da wayoyi insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske bi iznillahi ta'ala. Ko kuma mace ne ke 'yar kasuwa, kina harkar kasuwanci, kina saye da sayarwa, idan kina so Allah ya miki buɗi a harkar kasuwancinki, idan kina so Allah ya miki nasibin kasuwa, idan kina so Allah ya miki farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki buɗin da jama'a za su riƙa zuwa shagunanki na cire da siyayya, supermarket ɗinki, restaurant ɗinki, inda kike sayar da motoci, inda kike sayar da wayoyi. Allah zai miki buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajenki siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne na kasuwa, mujarrabin laƙani ne na kasuwa mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Sai dai in mace ko namiji mutum bai ba, amma dukkan ɗan kasuwa da kake saye da sayarwa, dukkan mace da kike harkar saye da sayarwa, to idan mutum ya yi wannan sirrin, to mutum zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa bi iznillahi ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine idan namiji ɗan kasuwa kana so za ka yi amfani da wannan sirrin, ko mace 'yar kasuwa kina so za ki yi amfani da wannan sirrin, to wannan sirrin ana yin sa ne da safe misalin ƙarfe 9. Idan ƙarfe 9 ya yi, to ko mace ko namiji mutum zai yi alwala. Bayan mutum ya yi alwalan nan, to mutum zai yi sallar nafila raka'a biyu. Yauwa, amma sallar walaha dai raka'a biyu. Raka'ar farko mutum zai karanta Fatiha, sai ya karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta.
Raka'a ta biyu ma mutum zai karanta Fatiha, ya karanta Suratul Waqi'a gabaki ɗayanta. Bayan mutum ya yi sallama, ko mace ko namiji, sai mutum ya yi istighfari 100, La ilaha illallahu 100, salatin Annabi 100. To ko mace ko namiji, sai mutum ya ɗaga hannayensa sama, sai ya faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan mutum ya faɗa, to ko mace ko namiji, sai mutum ya ƙudurta niyya, sai ya faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Da niyyar Allah ka mun buɗin da jama'a za su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. Allah ka buɗa min, Allah ka mun farin jini na samun ciniki mai yawa mai albarka. Allah ka sa jama'a kwastomomi su yi ta zuwa wajena siyayya gabar da yamma, kudu da arewa, maza da mata. To kullum mutum zai yi wuridin La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ɗin, zai yi shi ne 900. Bayan mutum ya yi shi 900 kuma sai ya karanta Suratul Waqi'a ƙafa uku. To ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas sai a samo zabi guda huɗu manya, sai a yanka, sai a gasa, sai a rabar wa almajirai sadaka. To wallahi wannan sirrin dukkan ɗan kasuwa namiji ko 'yar kasuwa mace da yayi wannan sirrin, to wallahi mutum zai ga buɗi a harkar kasuwancinsa, zai ga yadda jama'a ciniki kwastomomi za su yi ta zuwa siyayya gabar da yamma, kudu da arewa bi iznillahi ta'ala. To 'yan uwa, Allah ya taimake mu, kowa da buƙatunsa na alkhairi Allah ya biya mana. Bisalam.